اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir Suratul Kahfi. Kafin mu shiga, akwai kaɗan daga cikin tambayoyi za mu ansa. Akwai wanda yake cewa, salamu alaikum, don Allah ina son a yi min bayani game da wanda ya sanya gawa a cikin kabari alhali ya sadu da iyalinsa. Wai shin akwai nassin da ke hani akan hakan? Kuma menene hukuncin wanda zai je makabarta sai ya saka turare? To, tambaya ce guda biyu. A mutumin da ya sanya wani a cikin kabari alhalin ya sadu da iyalinsa, wana nassin da yake magana akan wannan hadisin Anas ne, Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana cikin Sahih Bukhari, lokacin da yar manzo sallallahu alaihi wa sallama Ummu Kulthum ta rasu, ta aka je binne ta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi waɗanda suka zo binne, wato suka zo wannan jana'iza lokacin da aka je za a sa ta kabari, cewa hal fikum man lam yuqarif al-laila, a cikin ku akwai wanda bai kusanci iyalinsa ba jiya da daddare? Fa qala Abu Talha ana. Abu Talha ya ce ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya sauka ya karɓe ta ya sa ta a cikin kabarinta. Da wannan ne wasu daga cikin malamai suka ce yana daga cikin abin da ya fi cewa wanda zai shigar da wanda ya rasu a cikin kabari ya kasance a daren bai kusanci iyalinsa ba, saboda wannan nassin. Ba wai sun ce ko wanda ya yi hakan ya yi haramun ba, sun ce wannan shi ya fi, shi ne al'afdal, shi ya fi dacewa. Amma kasancewar an samu sa aka san haka ba wai yana nuna cewa kuma haramun aka yi ba, ko mutum ya yi laifin da Allah ta'ala zai kama shi da shi. A'a, wannan shi ne abinda malamai suka faɗa. Akwai ruwayar da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada wanda ya karɓe ta sai wanda bai kusanci iyalinsa ba. Wannan ita ma ruwaya ce sahihiya.
La yanzil fi qabriha illa man lam yuqarif. Wanda bai kusanci iyalinsa ba shine ya kamata ya sauka cikin kabari domin ya karɓe ta. To da wannan ne malamai suke cewa yana daga cikin abin da ake so ya kasance an samu hakan. Sai wannan shi kuma da yake tambayar cewa menene ingancin hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku karɓi rabin addinin ku a wurin Nana Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, kuma me ake nufi da hadisin? Hadisin bai inganta ba. Khudhu zinatakum, khudhu nisfa dinikum min hadhihi al-humaira. Hadisin bai inganta ba. Ibn Qayyim a cikin Al-Manar al-Munif cewa yake dukkan wani hadisi ma da ya zo da sifanta na Aisha radiyallahu ta'ala anha da al-Humaira ya ce bai inganta ba. Da cewa akwai hadisi ɗaya a cikin As-Sunan An-Nasa'i, Sunan An-Nasa'i, wanda ya inganta da sifanta na Aisha radiyallahu ta'ala anha da Humaira, amma babu maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gurin ta za a karɓi rabin addini. Wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai kuma yake cewa shi dan kasuwa ne, idan mutum ya zo sayan kaya a wajensa sai ya ce ya gaya masa gaskiya, bayan ya faɗa masa sai kuma ya nemi alfarmar ragi na naira 50 ko naira 100. To malam, yaya hukuncin wannan ragin da zai yi masa? Dan ya faɗa masa gaskiya ai ba shi zai nuna ba zai ragi ba, sai dai rantsuwa yayi cewa wallahi ba zan rage maka akan haka ba. In ya rantse to yana iya ya rage din, in ya so sai ya kafara rantsuwa, saboda ragi din ya fi zama alkhairi sama da kin ragi din. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa wanda ya rantsuwa akan ba zai yi wani abu ba, sannan sai ya ga abin da ya yi rantsuwar ba zai yi din shi ya fi alkhairi, Annabi ya ce to ya yi kafara, ya yi abin da ya fi alkhairi din. To inda a ce ma rantsewa ya ce wallahi ba zan yi maka ragi ba, ya halatta ya masa ragin ya yi kafara a kan ya ƙi masa ragin. Amma dan kawai ya ce faɗa min gaskiya, abin da yake nufi faɗa masa gaskiyar farashin kayan da ake sayar da shi, ko shi yake sayarwa ko ake sayarwa a kasuwa, sai ya ce masa ai farashinsa gaskiya ga yadda yake. Wannan kuma baya hana ya masa ragi kai, in ya ga dama ma yana iya bashi kyauta, ne ba kayansa ba ne, ya cewa ya bashi kyauta. Dan ya faɗa masa gaskiyar farashinsa ba shi yake nuna kai ya masa ragi ba.
Cikatan wancan mai turare a makabarta.
Oho, sai mai cewa sa turare in za a je makabarta ba haramun ba ne dan mutum ya sa turare zai je makabarta. A turare ba a ce yana cutar da cikin kabari ba, in ma ba ya zama abu ne mai kyau ba dan ya sa turare. Shi kansa wanda yake cikin kabari duk da dai ba amfanuwa zai da wannan turaren ba, amma dan ya sa shi wannan baya nuna yayi laifi. Wanda ya ce shine yake bin sallah ta magariba bayan liman, sai daga ƙarshe sai ya gane ashe isha'i suke yi, to ya zai yi? A ka'ida wanda yake sallar magrib ba zai bi mai sallar isha'i ba, saboda zubin sallolin guda biyu sun sha bamban. Ba zai yiwu ba mai magariba ya bi mai isha'i ko mai isha'i ya bi mai magariba, saboda wannan raka'a uku ce, waccan raka'a huɗu ne. Saboda kaga ba za su tafi daidai ba. Idan har ya fara bin sa sai da aka da niyyar isha'i, ya fara bin sa da niyyar magrib ko shi kuma yana sallar isha'i, to sai ga an yi raka'a biyu da aka tashi ta uku sai ga an zarce, to ba zai ce zai katse sallarsa shi ya cike shi ta zama magariba ba, ba zai iya yin wannan ba, ya ce shi ya datse kansa daga raka'a ta uku kawai shi ya zaman sa, liman ya ci gaba da tashi. Zai iya ci gaba da wannan sallar su zama masa nafila, ya so sai ya sake yin sallar magaribar daga baya. Ba kuma zai ce bara ya rikidar da niyyar ta koma isha'i nan take ba, a'a, ya ci gaba da bin sa a gama, in ya so ta zama masa nafila sai ya tashi ya kawo sallar farillar magariba din daga baya. Me hukuncin fitsari a tsaye? Idan ba zai bata masa jiki ba, babu wani abu a ciki. A fitsari a tsaye Akwai lokacin da zai iya zama shi ya fi, misali ya zama na wurin da zai tsuguna ya fitsari din baya da kyau, ta yadda idan ya tsuguna zai bata kayansa. Sannan kuma ƙasar gurin ƙasa ce wacce take mai tsotse, ba tsandauri ba ce, mai laushi ce. To kaga irin nan ya tsaya ya fi ya tsuguna, saboda in ya tsuguna zai bata kayansa, sannan in yayi daga tsaye kuma ba zai lalata, ba zai dawo masa ba. Amma in ya kasance ƙasar gurin mai tsandauri ce, tana da abin nan, ta yadda in yayi fitsarin a tsaye kuma zai riƙa dawo masa, to wannan ya tsuguna din shi ya fi dacewa. Saboda haka akwai inda tsugunan ya fi, akwai inda tsayuwar ita tafi. Amma galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi fitsari a tsugune. Shi yasa ma na Aisha radiyallahu ta'ala anha tace ita ba taɓa ganin Annabi ya yi fitsari a tsaye ba. Gaskiya ta faɗa, saboda galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsugunawa ne. Inda aka gani ya yi a tsaye shine lokacin da suka fita tare da Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, da ya buƙaci yin bawali ya tsaya akan gurin da ake zuba shara. Gurin da ake zuba shara zai wahala mutum ya tsuguna a gurin, saboda kayansa duk za su kwashi shara, datti da watakila ma kasanta. To shi yasa sai ya gan shi ya tsaye. To shi yasa malamai suka ce shi da ya hikaito abin da ya gani gaskiya ya faɗa, ita ma abin da ta faɗa ta ce ba taɓa gani ba, ita ma gaskiya ta faɗa, ba ta taɓa gani ɗin ba. Saboda haka babu wani wanda za a ƙaryata shi a nan. Amma yin a tsugune shi ya fi yawa, kuma shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi. Sai kuma wanda yake magana akan cewa a karatunmu na baya mun karanta cewa yaron da Khadir alaihi salam ya kashe ɗin nan, yake cewa na ce ko an kashe, an haife shi kafiri tun farko. To menene matsayinsa ko game da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra? Wancan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka faɗa, wannan ma hadisi. Saboda haka kowanne cikin su hadisai ne, ba ra'ayi ba ne. Wancan hadisi ne game da muka faɗa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Shi amma al-gulamu fa tubi'a yawma khuliqa kafiran. Lokacin da aka halicce shi an yi masa ɗabi'ar kafirci, ba wai an ce an haife shi kafiri ba. Tun halittarsa ma zuciyarsa zuciya ce wacce take za ta karkata ne zuwa ga kafirci, zuwa ga barna a doron ƙasa. Wannan shine abin da hadisin ya faɗa, kuma malamai suka yi bayani. Kamar a lokacin mun karanta maganar Abu Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim da ya sharhin wannan gaba. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi bata ci karo da hadisin kullu mauludin yuladu al-fitra ba. Abinda ake nufi da al-fitra shine kowane mutum asalin zuciyarsa tana iya karɓar musulunci, wato ba ta zuwa a jirkice a ta yadda za ta iya karɓar addini. Inda za a bar shi a cikin musulmi ya taso ya girma, to a musulmi zai taso. Amma in ya taso a cikin iyaye waɗanda suke ba musulmi ba, ko waɗanda suke riƙe da shi ba musulmi ba ne, to irin abin da suka ya samu a kansu zai tashi. Shi ne abin da hadisi yake nuna, kullu mauludin yuladu ala fitra. Ba yana nufin cewa a duk wani wanda aka haifa shikenan musulmi ba ne har abin nan. Shi yasa malamai suka yi ta magana akan auladul mushrikin, ina za su je, za a kai su aljanna ne ko za a kai su wuta? Inda a ce duk wanda aka haifa musulmi ake haifarsa, to da ba za su tsaya suna saɓani game da auladul mushrikin ba, wuta za su ko aljanna za su. Tunda duk wanda yake mumini musulmi ai aljanna zai je, dan menene malamai za ku yi saɓani a kansa? Sai dan saboda ba a tabbatar da musuluncin nasu ba tukunna. To shi yasa magana mafi rinjaye shine za su shiga cikin imtihani da gobe kiyama, suna cikin wanda za a jarraba. Idan sun ci jarrabawa su tafi aljanna, wanda bai ci jarrabawa ba to daman can Ubangiji ta'ala ya riga ya san cewa wannan ba zai yi imani ba ko da ya girma. Saboda haka in ya girma ma kafircewa zai yi. Wannan shine abin da yake magana mafi tsaka-tsaki cikin maganganun malamai. Saboda haka maganar yuladu alal fitra ba yana nufin cewa duk wani wanda aka haifa an haife shi kawai musulmi ba ne, da ya mutu ya mutu musulmi, ba haka ake nufi ba. Mai hukuncin azumin wanda ya shaƙi ruwa da zai shaƙi ruwa a hancinsa sannan sai ya wuce bisa kuskure? Babu komai, ya shakawa Da ya shaƙa sai ya wuce ba tare da zaɓinsa ba, wannan azuminsa yana nan bai warware ba. Abinda dai kawai ake so, ya kamata wanda yake azumi kada ya riƙa wato shaƙar ruwa da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa balik filistin shaƙa illa an takuna sa'iman, ka shaƙi ruwa sosai amma banda idan lokacin da kake azumi. Wanda yake cikin azumi ya kamata in ya shaƙa ruwa ya shaƙa saffa saffa. To da za a yi bisa tsautsayi ya shaƙa ɗin kuma sai ya wuce masa makoshi, wannan azuminsa bai warware ba. Sai wanda yake tambaya game da karatun Alkur'ani da sadaka da isar da wannan ladan karatun Alkur'ani da sadaka zuwa ga iyayensa. Abin da ya shafi sadaka, wanda ya tabbata a sunna cewa mamaci ana iya masa sadaka kuma Allah ta'ala ya bashi ya kai masa ladan. Game da karatun Alkur'ani akwai ban saɓani na malamai. Wasu daga cikin malamai suna ga za ka yi karatun Alkur'ani ka sadaukar da ladan zuwa ga iyayenka. Wasu kuma suna ga a nassi bai zo da wannan ba, tunda nassi bai zo da shi ba sai a takaita akan abin da nassi ya tabbata da shi, saboda Allah ta'ala yana cewa laysa lil insan illa ma sa'a, dan adam ba shi da wani abin da zai mora na aikinsa sai abin da ya aikata. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salas: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Idan dan adam ya mutu, komai nashi na aikinsa zai dakata sai abu uku: sadakar da yayi wacce za ta ci gaba ta dore ta gudana, kamar ya haƙa rijiya ko gina masallaci ko ya gina da wani wakafi wanda za a riƙa morarsa yana samun lada bayan mutuwarsa, ko kuma ya ba da wani ilimi ko ya taimaka wajen yada wani ilimi wanda za a yi ta amfanuwa da shi bayansa, ko kuma ya bar yaron da ya masa tarbiyya yana masa addu'a. Wannan shine zai ci gaba da morar abin da waɗannan abubuwa suke wato samar masa na lada. Wannan shine abin da nassi ya zo da shi. Daga cikin abubuwan da nassi ya zo da shi akwai sadaka, amma karatun Alkur'ani bai zo ba. Wasu suka ce a takaita akan abin da nassi ya zo da shi, kamar hajji, ana iya mutum hajji saboda wannan nassi ya zo da shi da ita. Ba za a yi umara ba saboda nassi bai zo da umara ba. Ba za a yi wa mutum sallah ba saboda nassi bai zo da sallah ba. Azumin bakance nassi ya zo da shi: man mata wa alaihi sawm falyasum anhu waliyuhu. Wanda ya mutu ana bin shi azumi. Malamai suka ce azumin da ake nufi a nan, saboda wasu ruwayoyin hadisin na Abdullahi dan Abbas ne, wasu ruwayoyin sun nuna azumin bakance ne. Wanda ya yi bakancen zai yi azumi sai ya mutu bai yi azumin ba, to wanda zai ke majibincin al'amarinsa, kamar wanda zai su ci gadansa, to sai su biya masa wannan azumin da ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Allah zai yi kuma ya mutu bai yi ba. To waɗannan irin abubuwan da nassi suka zo da shi kenan. Abinda nassi bai zo da shi ba za a yi ba. Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana da ra'ayin cewa mutum na iya yin ibadar a farko da niyyar ibada ce tashi ta kansa. Wato zai iya tsayawa ya karanta Alkur'ani da niyyar yana bautawa Allah da karatun Alkur'ani, da niyyar kusantar Allah da karatun Alkur'ani. Yana iya tsayawa ya sallah raka'a biyu da niyyar kusantar Allah da raka'o'i guda biyu. Idan ya gama, yana iya yin addu'a cewa Allah ta'ala ya isar da ladan wannan abin da ya zuwa ga wanda ya niyyar isar masa da ladan. Wato na farko niyyar ta kasance aikin sa ne, sai ya tabbata aikin, sannan kuma ya isar da ya yi kyautar aikin. Wato ba kamar sanda zai yi ba ne zai yi niyyar. Kada ce in ya tsaya yanzu sallar wane yake yi, a'a, sai dai sallar sa ce kamar yadda ya saba yin sallar nafila biyu, ya shigo masallaci da niyyar sallar nafila biyu da ya saba yi. In ya gama, ya Ubangiji, sallar nan da ne nafila biyu, Ubangiji ka ba mu wani ladan wannan sallatawa. Ibnu Taymiya yana ganin wannan babu komai, amma jumhur da yawa daga cikin malamai suna ganin takaitawa akan abin da nassi ya zo da shi. Sai mu tsaya anan, akwai wasu tambayoyin insha Allah gobe ma karasa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض آتيناه من شيء سببا.
Na'am. Allah ta'ala ce wa yas'alunaka an dhil qarnayn, suna yi maka tambaya game da dhil qarnayn. Qul, ka ce, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan baku wani abu na labarinsa. Inna makkanna lahu fil ard, haƙiƙa mu mun bashi kafuwa a cikin ƙasa, a doron ƙasa. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, sannan mun bashi sababi na isa ga dukkan komai. Wannan ita ce kissa ta huɗu a cikin wannan sura ta Suratul Kahfi, bayan kissar fityat al-Kahf, Ashabul Kahfi, da kissar sahibul jannataini, sai kuma kissar da muka gama abin nan kwanakin da suka wuce, kissar Khadir alayhi salam tare da Musa alayhi salam. Sai kuma wanda ita ce kissa ta ƙarshe, ita ce kissar Zulkarnain. Wannan kissa ba ta zo a Alkur'ani ba sai a wannan gurin, kamar yadda waɗancan kissoshi da muka karanta ba inda aka yi magana su sai a cikin wannan sura. Qissatu Ashabul Kahfi, qissatu sahibul jannataini, qissatu Musa wal Khadir, duk babu inda aka yi magana su a Alkur'ani sai a nan, sai a wannan sura, Suratul Kahfi. To haka ita ma wannan kissar, kissar Zulkarnaini, babu inda Allah ta'ala ya magana ta a cikin Alkur'ani sai a wannan surar. Haka babu inda za ta maimaitu. A wannan kissa, kamar yadda za mu ga sauran kissoshin da suka wuce, kissoshi ne wanda Ubangiji ta'ala ya ba mu su saboda wasu dalilai don a ɗauki wani izina. Mu ga yadda Ubangiji ta'ala yake yi wa mutane baiwa, da waɗanda Allah ta'ala ya ba su duniya, ya ba su mulki, amma da suka ga cewa mulkin nan zai kai su ga halaka, suka gudu suka bashi. Su ne fityat Ashabul Kahfi, suka gudu suka bar garinsu. Allah ta'ala ya ɗaukaka su da wannan. Da wanda Allah ta'ala ya ba shi dukiya, wanda ita ma wani abu ne ɗan adam yake sha'awa, wancan mulki, wannan kuma Allah ya ba shi dukiya da ɗan adam yake tutiya da ita. To maimakon ya yi amfani da ita inda zai ta amfane shi, sai ya butulcewa Allah ta'ala, ya butulcewa hanyar Allah. Allah ta'ala ya halaka dukiyar a gaban idansa, yana je yana gani. Da yana takama da dukiya, ya waye gari baya da komai. Sannan sai kissar Khadir, inda Allah ta'ala yake nuna mana darajar ilimi da matsayinsa, da ita ma ni'ima ce da Ubangiji ta'ala yake wa bawansa, da idan Ubangiji ta'ala ya maka baiwa da ilimi, to ya kamata ka tsaya ka gode wa Allah ta'ala ta wannan baiwa da ya maka. Sai wannan ta kissa ta ƙarshe, ita ce kissar wani basarake adali, da yadda ya tabbatar da adalci cikin abin da Allah ta'ala ya mallaka masa na mulki. Gashi Allah ta'ala ya bashi mulki da ba kowa yake samun irinsa ba, ya mallaka masa sassan duniya gabas da yamma, amma duk da haka wannan mulkin bai sa shi ya zama azzalimi ba, bai sa shi ya yi wa Allah ta'ala butulci ba. Ya yi amfani da mulkinsa da ƙarfin mulkinsa wajen tabbatar da adalci da gaskiya da yaƙar ɓarna da zalunci, kamar yadda Khadir alayhi salam ya yi amfani da iliminsa wajen tabbatar da gaskiya da adalci da yaƙar ɓarna da zalunci. To haka shi ma ya yi amfani shi kuma da mulkinsa. Saboda haka za mu ga akwai dangantaka tsakanin waɗannan kissoshi duka. Ubangiji ta'ala ya buɗe mana wannan kissa da wa yas'alunaka an dhil qarnai, suna tambayar ka game da Zulkarnai. Buɗe wannan kissa da wannan gaba ko wannan jumla, wa yas'alunaka, suna tambayar ka, yana nuna cewa wannan ansa ce za a ba su ta wata tambaya waɗanda wata tambaya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai dai su wane ne masu tambayar? Malamai sun yi saɓani wajen tantance su wane ne suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya game da Zulkarnai. Akwai waɗanda suka ce Ahlul kitabi ne suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya game da shi, dan su gwada shi cewa annabin Allah ne da gaske ko ko a'a ba annabi ba ne, saboda sun san cewa su kaɗai ne a lokacin suke da labarin wannan bawan Allah da Ubangiji ta'ala ya bashi mulki ya karaɗe a gabashin duniya da yammacinta. To idan har akwai wani cikin Larabawa, al'ummar Larabawa da ba sa karatu ba sa rubutu, ya san wannan, to in ma dai ya sani ta hanyar su Ahlul kitabi ko ya sani ta hanyar wahayi. Babu wata hanya da za ta iya sanar da shi in ba haka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai yawo ya je ko ina ba. Sun san cewa bai shiga cikin su ba, bai karanta wani abu na littattafan su ba, ba ma ya karatu balle rubutu. To ta ina zai iya samun labarin Zulkarnain sai idan har akwai wahayi da Allah yake masa? To wannan ruwaya Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa daga Uqba ibn Amir cewa Yahudawa su suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, amma wannan ruwayar bata inganta ba. Ruwaya ce wacce take bata inganta ba. Akwai kuma waɗanda suka ce Quraishawa na Makka su suka aika An-Nadr ibn al-Harith da kuma Uqba ibn Abi Mu'ayth, manya-manyan kafirai ne, suka aike su zuwa ga malaman Yahudawa cewa su je su yi musu tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tunda su suna da littafin da Allah ya ba su tun gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka suna da ilimi da za su iya tantance annabi wanda yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Don haka su je su yi musu bincike, su samo musu wani report game da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine da suka je wajen malaman Yahudawa, shine malaman Yahudawa suka ce to ku je ku yi masa tambayoyi akan abu uku. In ya ansa abubuwan nan guda uku to ku yarda annabi ne. Idan ya kasa ansawa ko ya ansa wasu ya kasa ansa wasu, to ba annabi ba ne. Ku tambaye su game da samarin nan da suka shiga kogo suka shekara 300 suna bacci. Ku tambaye shi game da ruh, ar-ruh, menene ruhi, menene ruhi, wato rai. Ku tambaye shi game da wani da aka yi mai suna Zulkarnain, wane ne shi? In ya ansa muku to wani annabi ne. To shine suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan tambayoyi. Shine Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, aka ansa ansoshin su guda biyu a cikin wannan sura, ɗayar kuma a cikin suratul Isra, wa yas'alunaka anir ruh. To shi ma ita ma wannan ruwayar bata inganta ba. Ita ma wannan ruwayar cewa akwai ta a cikin abin nan, an ruwaito ta daga Abdullahi dan Abbas, Ibn Jarir at-Tabari, Ibn al-Munzir, al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, duk sun ruwaito wannan, amma bata inganta ba ta fuskar sanadi. Abinda ba za mu yi kokonto a kansa ba, ba za mu yi shakka ba cewa wannan aya an sace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake karanta ma waɗanda suka yi masa tambaya a lokacin. Kamar yadda muka sani, wannan sura ce makkiya, a Makka Allah ta'ala ya saukar da ita. Saboda haka ba waɗanda suke rigima da shi suna jayayya da shi a wannan lokacin kamar Qurayshawa su ne ma a lokacin, saboda a Makka babu ahlul kitab, babu ahlul kitabi a abin. Saboda haka wannan tambaya ce da ta fito daga Qurayshawa. To ta ina Qurayshawa suka san da labarin Zulkarnaini? Tana yiwa tunda a cikin su akwai waɗanda suke yawace yawace, akwai waɗanda suke zuwa, musamman masu zuwa fatauci zuwa Sham, suna bin ta Madina suna shiga Sham, lalle za su iya haɗuwa da ahlul kitab. Saboda haka za su iya samun wani abu na labarin Zulkarnaini a wajensu. Don haka sai su buƙaci su ainihin gwada Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su tabbatar yana da ilimi ko bai da ilimi, abin da yake faɗa musu da wahayi yake faɗa musu ko a shaci faɗi yake kawai da kai yake gaya musu. Don haka su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambaya. Don haka ba ma shakka akan cewa tambaya ce Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda a lokacin su ne suke jayayya da shi, ba Yahudawa ba. Yahudawa ba su shiga da jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai da ya hijira ya koma Madina. Sai da ya hijira ya koma Madina. Wanda suke ta artabu da su a Makka su ne Qurayshawa. Don haka wannan tambayar ba ma shakka daga cewa daga wajen Qurayshawa ta fito. Sai dai ina suka samo labarin, ya fi kama ce sun samu labarin daga tafiye-tafiyen da suke yi, tunda wani abu ne wanda ba za su san shi ba in ba ta hanyar waɗanda suke karatu ba. To sannan a zuwan kalmar yas'alunaka da siga ta mudari, yas'alunaka, suna tambayar ka, ya nuna sun yi tanaci wajen tambayar, wato ba sau ɗaya suka yi ba, kamar yadda kalmar abin nan fi'ili mudari yake nunawa. Fi'ili mudari yana nuna at-takarrur, yana nuna tikrar, an maimaita, an yi, an tambaya, an tambaya, yau sun tambaya, sun tambaya, dan su ga cewa Annabi zai iya ansa ko ba zai iya ansawa ba. To shine Allah ta'ala ce wa yas'alunaka an dhil qarnayn, suna tambaye ka game da dhul qarnayn. Alqur'ani iya kawai abin da ya bamu na sunansa kenan, Zulkarnain. Zulkarnain ba a gaya mana shin wannan sunan shi shine sunansa ba, kuma a wani zamani ya rayu, a wace ƙasa ya rayu, Duk Alkur'ani bai mana bayanin wannan ba. Kawai an takaita mana akan dai abinda suke faɗa, suke kiran shi da shi shine Zulkarnain. Alqarn shine ƙaho, alqarnain tasniya ce ta alqarn, wato ƙaho guda biyu, ma'abocin ƙahonni guda biyu. To kaga ya fi kama da lakabi sama da ya zama suna ne. To Ubangiji ta'ala bai so ya gaya mana sunansa ba, kuma a ina ya rayu, a wani karni ya rayu, ina ne zamaninsa. Duk Alkur'ani bai so ya gaya mana wannan ba, domin mun san wannan ko ba mu san wannan ba, ba zai karar da mu wani abu wanda za mu ce ba za mu fa'idantu da kissar ba sai mun san shi. Za mu iya fa'idanta da abin da kissar ta kunsa na wa'azuzzuka ko da ba mu san waɗannan abubuwan ba. Saboda haka duk abin da kaga Alkur'ani ya naɗe ambatansa, ba a shimfiɗa ambatansa ba ko ba a kawo ambatansa ba dangane da kissoshi, dan a nuna maka cewa ko ka san shi ko baka san shi ba, wannan ba zai cutar da kai wajen fahimtar kissar ba. Abin da dai ake so ka fahimta a kissar shine abubuwan da take kunshe da shi na darussa da wa'azuzzuka da abin da zaka lura da shi na izina a cikinta. To wannan kuma zaka iya samu ko da baka san sunan kowane ne ba, ko da cewa akai suna tambaye ka game da wani mutum, to in dai har za a ba da kissar mutumin ba a gaya maka sunansa ba, to wannan zaka iya fa'idanta da kissar ko da ba a gaya maka sunansa ba. Shi yasa za mu ga a baya an gaya mana kissar Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, ce kawai samari ne da suka yi imani da ubangijinsu. Abinda kawai zaka bambance su da sauran samari shine amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim, har zuwa ƙarshen kissar. To waɗannan sifofin da ake ta ambata nasu su ne ake so ka ɗau darasi a ƙarƙashin su, ba wai sunayensu ba. Shi yasa a lokacin mun ce akwai waɗanda sun yi ta ƙoƙarin sai an ambaci sunayensu, aka yi ta karabkiya wajen faɗar sunayen, wannan su faɗi wannan, waɗanda su ce a'a kaza ne kaza ne, wanda muka ce duka babu wani abu da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dangane da faɗar da ambatan sunayensu. Kuma ko mu sani ko mu sani ba, wannan ba zai cutar da mu ba. Sahibul jannatain da aka zo shi ma ba lalle ne a san so ko waye sunansa ba, waye sunan shi, waye abin nan, waye abokinsa wanda yake tattaunawa da shi. Ko ka sani ko ka sani, abinda dai ake so ka ɗauka na ibra, wato izina daga cikin kisar, zaka iya ɗauka ko da baka san sunansa ba. Haka nan da aka zo kissar Khadir, mun ce shi ma babu wani abin da ya nuna sunansa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadir kawai ya ce masa, duk da cewa malamai sun yi ta ƙoƙarin a faɗi sunansa, wannan ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Da a lokacin muka ce babu wannan nasi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tantance sunansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da Al-Khadir ya ambace shi. Al-Khadir mun ce a wannan lokaci zai iya zama laƙabi ne, ba shine sunan ba, amma duk abin da zaka iya karanta na darasi a ƙarƙashin kissar zaka iya karanta sa ko da baka san sunansa na hakika ba. To abin da ya maimaitu kenan anan, wa yas'alunaka an dhil qarnayn, sai aka tsaya anan kawai ba a tare da an ambaci sunansa ba. Me yasa kuma aka sa masa wannan sunan Zulqarnaini? Tunda mun ce alqarn shine ƙaho, ƙaho, an ce masa ma'abocin ƙahonni guda biyu. Me yasa aka kira shi mai ƙaho biyu? A wani zamani ya rayu? Ba mu da wani tarihi da yake bayyana mana wannan takamaimai, kuma cikin waɗanne mutane ya taso da sauran abubuwa masu kama da haka. Shi yasa aka samu saɓani da yawa na mutane wajen tantance sha'aninsa. Malaman tafsiri, babu wani littafin tafsiri da bai shiga wajen bayanin ra'ayyukan malamai wajen bayanin shi wane ne Zulqarnaini ɗin nan. Don haka za mu faɗi wasu daga cikin ra'ayyukan wasu daga cikin malamai wajen wane ne Zulqarnaini ɗin. Daga ƙarshe mu faɗi abin da yake shi muka fi gamsuwa da shi dangane da sha'aninsa. A magana ta farko, maganganun da za mu faɗa don maganganun da yawa, za mu faɗi wasu ne daga cikin mu wuce. Daga cikin maganganun malamai wajen tantance wane ne Zulqarnaini ɗin da suke tambaya, akwai waɗanda suke cewa shine Al-Iskandar ibn Phillips Al-Makduni Al-Yunani. Al-Iskandar Alexander ibn Phillips, mutumin Yunan, mutumin Makduniya, wanda Rumawa suke yin wato abin nan tarihinsu da shi, suke ambatar kwanakinsu na shekara da shi, wanda shi abin nan wazirinsa shine Aristo ko Aristoteles, wannan babban malamin falsafa ɗin na ƙasar Yunan, ce shine wazirinsa.
Sannan kuma ya kasance gabanin aiko Annabi Isa Almasihu alaihi salam da kwatankwacin shekara 300. Sun ce shine wanda ya gina birnin Aliskandariya na Masar, shi ya sa ma ake jingina masa sunan garin, ce Aliskandar Aliskandariya. To wasu daga cikin malaman tafsiri, ko ma in ce mafiya yawa, sun fi karkata zuwa ga cewa Zulƙarnaini shine wannan mutumin, shine Aliskandar ibn Phillips, wato Iskandar dan Phillips, mutumin ƙasar Greek, wato mutumin ƙasar Yunan, ƙasar Greek. Daga cikin waɗanda suka rinjayar da wannan ra'ayi akwai Ibn al-Khatib ko kuma Fakhruddin Razi mai littafin Mafatihul Ghaib, wanda yake da tafsirin Mafatihul Ghaib. Yana cewa shine wanda mulkinsa ya faɗaɗa ya kai duk inda ba a zato, da ƙarfinsa ya tumbatsa ya kai duk inda ba a zato, wanda Alƙur'ani ya yi magana game da sha'aninsa. Ya ce don haka dole ne shi wannan mutum ya zama na labarinsa yana nan tsare, wato shi wanda duk Allah ta'ala zai bar labarinsa irin wannan, ya ce ya karaɗe, ya je gabashin duniya, ya je yammacin duniya, ya je ya yi katanga, wato ganuwa tsakanin wasu mutane da ya juju wa Majuju, wanda labarinsa zai zama ya shahara ya shiga duniya ko ina da ina, ya kamata ya zama na tarihinsa yana nan tsare. Suka ce to, ya ce to a iya sanin masana tarihi babu wani wanda aka sani a daidai wannan lokacin da ya yi ƙarfin mulki, ya yi yawo a duniya, ya shiga ko ina da ina da rundunarsa ta mayaka, ya rushe wasu masarautu, ya kafa tashi, ya ci galaba akan wasu mayaka, ya murkushe su, babu wanda ya irin wannan sai al-Iskandar al-Makduni. Al-Iskandar al-Makduni shine yayi wannan, shine mulkinsa ya shahara a tarihi, shine wanda ya haɗa kan sarakuna da ƙarfin tuwo da ƙarfin mulki, ya haɗa kansu bayan rasuwar mahaifinsa, ya ebi rundunarsa wacce take kamar wato in ta dirka ko guri kamar guguwa ta taso, ce har ya kai zuwa ga al-Bahrul Akhdar. Al-Bahrul Akhdar shine al-Muhit al-Atlanti, Atlantic Ocean. Wato tafiyar sai yayi tafiya har ya kai wajen wannan teku, sannan ya dawo Masar, ya gina ƙasar binnan garin Iskandariya, ya sa masa suna da sunansa. Ya shiga ƙasar Sham, ya shiga Armenia, mutanen Iraki da Ƙibɗawa da ƙabilar Barbar da suka miƙa wuya suka bi shi. Ya murƙushe masarautu na Farisa da na Indiya da na China. Ya yaƙi garuruwa da al'ummomin da suke masu nisa, ya yi wannan. To shi ne ya ce to ba wanda ya yi wannan sai Aliskandar al-Makduni. To wanda ya yi wannan ya kamata a ce shi ne ɗin Zulƙarnainin da ake magana Alƙur'ani. Ya ce to tunda ya tabbata da Alƙur'ani cewa Zulƙarnain mutum ne wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, ko kuma ya kusa mallake duniya duka, kuma muka samu a tarihi, a ilimin tarihi, cewa Aliskandar al-Makduni shi ne wanda shi ma ya samu irin wannan, in je shi Razi ya ce to ya kamata mu tabbatar da cewa a Zulƙarnaini da ake magana Alƙur'ani shine Aliskandar al-Makduni. Ce saboda kuma me aka sa masa Zulƙarnaini? Ce saboda ko dai saboda yana da gashi, gashinsa yana kitse shi guda biyu, ya yi masa kitso guda biyu. To wannan kitson guda biyu su ne ake kwatanta su da ƙaho guda biyu. Ko kuma a'a, yana da hular yaƙi, hula ta mayaƙa da ke sawa, wacce tana da kunnuwa guda biyu, kunne ɗaya nan, kunne ɗaya nan. To da ya taho sai aga kamar ƙahohuna ne da shi guda biyu. Ce to wannan shi yasa ake ce masa Zulƙarnaini. Ko kuma a'a, yayi abin nan, ya buga kuɗi ne, kuɗi wanda ake amfani da su wajen ciniki da saye da sayarwa, sai aka zana hotonsa a ciki. Hoton sai aka yi shi da kai da ƙaho, wato wanda yake ɗauke da wata hula mai ƙaho guda biyu, alamar wato wani mutum mai ban tsoro, wanda da an gan shi an ga cewa wannan ba abin wasa ba ne. Don haka aka sa hoton a jikin kuɗin. To shi yasa sai ake masa laƙabi da Zulƙarnaini, wato kamar yana kwaikwayon gunkin da Misrawa suke bautawa wanda suke kiran shi Amun.
Amun, wanda shi ba haka gunkin yake, za a gan shi da ƙahunhuna guda biyu. To shi ma sai ya yi hotonsa lokacin da ya mallaki ƙasar Masar, lokacin da ya murkushe ƙasar Masar ta da ƙarƙashinsa, sai ya hotonsa, aka zana hotonsa kamar irin wannan hoton gunkin Amun ɗin, aka sanya a jikin kuɗi. To shi yasa sai ake kiransa Zulƙarnaini. To duk wannan a ƙoƙarin a binciko me yasa shi Al-Iskandar ɗin da suka ce shine Zulƙarnaini ake kiran shi da wannan suna Zulƙarnaini ɗin. To wannan shine galibi duk waɗanda suke girmama falasifa na mutanen Yunan, wanda suke girmama falasifa na ƙasar abin na Girkawa, sun karkata zuwa ga wannan ra'ayi, kamar Ibn Sina da ire-irensu. Ibn Sina san su yadda suka ɗauki falasifa na Girkawa, suna ɗaukan su kamar wasu annabawa. Saboda haka maganganunsu su suke ɗauka, wato ita ce maganar da ba a komawa baya in an je gare ta. Kuma in ma nassi na Alkur'ani za a zo da shi, to dole ya tafi tare da maganganun falasifa. To don haka suna ɗaukan wannan ra'ayi sosai. Saboda me? Saboda maganar da aka yi cewa Aristo malamin falsafa ne na Greek, a ce shine wazirinsa, kaga kenan shi almajirin wato malaman falsafa ne, kuma gashi Allah ya ambace shi, Alkur'ani ya yabe shi. Kaga wannan me yake nunawa? Falsafa abu ce mai kyau. An fahimta? Saboda in an ambaci almajirin, to ya nuna abinda malaminsa yake kai mai kyau ne, tunda inda baya da kyau ba za a yabe shi da wannan ba. To tunda har Alqur'ani ya yabi Zulqarnain, Zulqarnain kuma a yadda suka ce shine Al-Iskandar al-Maqduni, Al-Iskandar al-Maqduni kuma wazirinsa babban mai bashi shawara shine Aristo. Aristo kuma ɗaya ne daga cikin manyan falasifa na Girkawa kafin zuwan Annabi Isa alayhi salam. To waɗanda suke da riƙe ra'ayin falasifa na Girkawa suna yadda da wannan ra'ayin cewa Al-Iskandar al-Maqduni shine Zulqarnaini. To wannan maganar tasu ba gaskiya bace kuma ba daidai bace, kuskure ne wanda yake mabayyani. Domin Al-Iskandar ibn Philips, mutumin Greek wanda Aristo yake wazirinsa, mushriki ne, ba musulmi bane. Shi da mutanensa suna bautawa gumaka ne, suna bautawa taurari, abinda suke bautawa kenan. Mutane ne waɗanda suke masu tsafe-tsafe da littattafan, suna da littattafai na shirka da littattafai na tsafi. Kuma shi wannan Al-Iskandar al-Maqduni ya rayu kafin Annabi Isa alaihi salam da shekara 300 ne, kusan shekara 300 ne. Kuma a tarihinsa ba a kiransa Zulkarnain, wanda duk suka san tarihin Al-Iskandar al-Maqduni ba a kiransa da laƙabin Zulkarnain. Sau haka kaga ba zai zama shi ne Zulkarnain da aka faɗa Alƙur'ani ba. Kuma shi wannan al-Maqduni, Al-Iskandar al-Maqduni, duk tafiye da tafiyensa da ya je bai je ƙasar Turkawa ba, bai taka ƙasar Turkawa ba. Wannan kuma ya taka ƙasar Turkawa, kaga ashe ba shi bane. Iyakar inda ya je shi wancan iyakarsa Khurasan, iyakarsa ƙasar Khurasan. Khurasan shine wajejen Afghanistan, amma bai ƙaraso wajejen ƙasar abin ƙasar Taki ba, wanda shi kuma wannan mulkinsa ya kai wajen ƙasar Taki, kaga ba shi bane. Sannan Al-Iskandar al-Maqduni ba a ji a tarihinsa cewa ya gina wata ƙatuwar katanga ba irin wacce Alƙur'ani ya gaya mana Zulƙarnaini ya gina, kaga ashe ba shi bane. Iyakar inda Zulƙarnaini ya je shine ya je ƙasashen Farisa, ya shiga Iran, ya shiga wajejen ƙasar Afghanistan. To wanda ya ɗauki cewa Aristo shine wazirin Zulƙarnaini da Allah ta'ala ya faɗa Alƙur'ani har yake yaban falsafa da wannan, to haƙiƙa wannan ya nuna bai san tarihin addinai ba, bai san kuma zamanin da wasu mutane suka rayu a cikinsa ba. Shi yasa Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullah a gurare daban-daban ya musunta wannan magana, yace magana ce ta jahilai da kuma wasu batattu, wato da jahilai waɗanda ba su san kan maganar ba sun yarda da maganar, sannan waɗanda suka nace su kuma akan maganar suke ta insisting akan ta su kuma batattu ne, musamman waɗanda suke girmama falasifa kamar yadda muka faɗa irin su Ibn Sina. Ibn Taymiyyah ya yi magana akan wannan batu a cikin littafansa da yawa, Aljawabus Sahih liman baddala dinil Masih, Ar-Radd ala al-Mantiqiyyin a cikin littafinsa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, a cikin littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, a cikin littafinsa Min Sunna, Majmu'ul Fatawa, Jami'ul Masail, da tafai da yawa na Ibn Taymiyyah ya kore wannan maganar cewa duk wanda ya san Al-Iskandar al-Maqduni ya san mushriki ne, ya san Al-Iskandar al-Maqduni bai kai ga ƙasashen Turka ba, iya ƙasa ƙasar Farisa. Al-Iskandar al-Maqduni ba a kiransa Zulƙarnaini. Al-Iskandar al-Maqduni ba shine ya gina, ba a san a tarihi cewa ya gina wani shamaki tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju ba. To waɗannan kaɗai sun isa su nuna maka cewa ba shi bane. Don haka shi Al-Iskandar wanda shi Zulƙarnaini yafi daɗewa, wannan daga baya baya zo. Don haka ba da za a yi wannan daga baya baya, tsakaninsa da Annabi Isa ba nisa, shekara 300 ba, wancan kuma ya daɗe sosai, kamar yadda duk zamu ji maganar wasu. To wannan shine abin da wasu suka faɗa, kuma mun ji cewa maganar su ba haka take ba, ba zai zama shine Zulƙarnaini ba. Shi yasa wasu ce wa yas'alunaka an Zulqarnain, wasu malaman tafsirin da an ce wa yas'alunaka an Zulqarnain sai su ce al-Iskandar al-Maqduni. To wannan kuskure ne. Wasu tafsirin da an ce Zulqarnain, farkon abin da za su fassara shi da shi shine al-Iskandar al-Maqduni. Wannan ba abin nan bane, Alexander the Great ba shi bane. A magana ta biyu cikin maganganun waɗanda suke ƙoƙarin tantance wane ne, sun ce Zulƙarnaini shine wani mutumin Yaman ne, ɗan ƙabilar Alhimiyar, Alhimiyari ne, ana kiran shi Abukar ko kuma Shummar Ibnu Abir Ibnu Ifriqisha. Ibnu Ifriqisha sun ce ɗaya ne daga cikin tababi'a na Yaman. Kun san duka sarakunan Yaman ana kiran kowane sarki Tubba, ana kiran kowane sarki Tubba, kamar yadda sarakunan Najashi, abin nan Habasha ake kiran kowane sarki Najashi, sarakunan Masar ake kiran kowane sarki Fir'aun. An gane wannan laƙabi ne. Sarakunan Ƙibdawa ake kiran shi Al-Muqawqis, na Farisawa a ce masa Kisra, na Roma a ce masa Kaisar. Wannan duk title ne da ake kiran kowace sarauta a gurin da ake kiranta da shi. To na Yaman ana kiransu Tubba. To sun ce shi wannan Zulƙarnaini ɗaya ne daga cikin tababi'a Tubba na Yaman, kuma sunan shi Shummar Ibnu Abir. Sun ce mulkinsa ya game gabashin duniya da yammacinta, kuma ya yi tafiya da rundunarsa da sojojinsa yana ta yaƙar ƙabilu har sai da ya dangana da Albaharul Abiyar Mutawassit, shine Mediterranean Sea, sai da ya kai wannan gurin. Kuma ya wuce ta Tunis, ya bi ta Marrakesh cikin ƙasar Morocco, ya bi ƙasashe da yawa a wannan a nahiyar Afirka, wanda suka ce shi ya gina Afirka, shi ya sa ma ake kiran continent ɗin gaba ɗaya da sunansa. Game da haka a cikin nasabarsa ana ce masa Ibnu Ifriqisha, ce to daga Ifriqisha aka samu Ifriqiya. Saboda haka shi wannan a fahimtar su shi ne zai Zulkarnaini wanda ya gina Afirka, daga sunansa ko sunan kakanninsa aka samu sunan Afirka. To wannan ra'ayin wani masanin ilimin taurari ne wanda ake kira Abun Raihan al-Harawi al-Bairuni, mashahuri ne, yana da littafi sunan shi Al-Atharul Baqiya an al-Qurun al-Khaliya. To shi yana ganin wannan shine Zulkarnaini, wannan Tubba na Yaman da ya mallaki gabas da yamma har ya shigo cikin Afirka, har ya gina ƙasar Afirka, har aka kira shi da sunan, aka kira Afirka da sunansa. To kaga a faɗarsa Balarabe ne kenan Zulkarnain ɗin. Kuma sun ce a ɗaya daga cikin mawaƙan Yaman ma daga ƙabilar Himyar ɗin har yana alfahari da shi wannan, yana cewa qad kana Zulqarnaini qabli musliman malikan ala fil ardi ghayra mufannadi balagha al mashariq wal magharib yabtaghi asbab mulkin min karimin sayyidi. Ce to tunda har yake ɗaya daga cikin mawaƙan ƙabilar Himyar yana alfahari da cewa gabaninsa akwai Zulƙarnaini wanda musulmi ne kuma sarauta ne wanda ya yi rinjaye a doron ƙasa, wanda ba wanda ya iya tsayawa gabansa, ya karaɗe ya game gabashin duniya da yammacinta, yana neman hanyoyin dabbatar da mulki wanda babu kuma wanda ya ja da shi. Ya ce to wannan yana nuna maka shine Zulƙarnaini ɗin. Shi wannan Abun Raihan al-Munajjim, kamar yadda Fakhruddin Razi ya kawo a cikin tafsirinsa, yana cewa wannan ya fi kama ya zama shine Zulƙarnaini ɗin, musamman ma saboda zuzu da take cikin sunansa. An san cewa sarakunan Yaman Suna amfani da kalmar zuzu, a ce abin nan zilmanar, zinuwas, zinnun, ziyazin, irin laƙubba ne nasu wanda suke fara da zu zu zu. To sun ce tun da har shi ma sunan shi ya fara da Zulƙarnaini, kalmar Zulƙarnaini ɗin tana nuna cewa daga can gurin ya fito. Masu wannan ra'ayi sun karfafi ra'ayinsu na cewa daga Yaman yake. Sun ce mutanen sarakunan Yaman sukan sanya wato kambin sarauta wanda yake da ƙaho guda biyu. Kambi da suke sawa na sarauta a kansu yana da ƙaho guda biyu, wanda alama tana nuna cewa sun samo wannan kambin ne daga mutanen Masar. Kuma suka ce wanda ya fara sa wannan hula shi ake kira Zulƙarnaini ɗin, saboda wannan hula da aka ga ya fara sawa. Sannan suka ce a cikin daɗaɗɗen tarihi da ake da shi akwai dalilai masu yawa waɗanda suke nuna cewa mutanen Yaman ƙarfin mulkinsu ya kai, wato ya yi nisa ƙwarai da gaske, wanda har sun yaƙi garuruwa na nesa da su, sun yaƙi Babil, sun kai har wajen yankin Indiya, sun kutsa har sun shiga ƙasashen Farisawa, wanda har abin nan a tarihin da littattafan tarihi na Farisawa da suke da shi sukan kirawo yaƙe-yaƙen da Larabawa suka kai wajensu, sukan kira shi da Gazu Zuhaq. Gazu Zuhaq suka ce kuma wannan ya faru kafin aiko Annabi Isa alaihissalam da kusan shekara 2000. Mutanen Yaman ɗinnan sun kai hari ga garuruwan Maghrib, wato garuruwan da suke yamma da ƙasashen Larabawa, sun kutsa sun shiga har ƙasar Masar, sun ci nasara a kansu. Su ne waɗanda ake kira Hyksos a ƙasar Masar. To suka ce to ba zai zama abu ne da hankali ba zai yarda da shi ba a ce ɗaya daga cikin manyan sarakunansu da suka yi wannan yaƙe-yaƙen shi ake kira Zulƙarnain. Suka ce ba zai yi nisa da hankali ba mu yarda da cewa ɗaya daga cikin sarakunan mutanen Yaman shine Zulƙarnain ɗin. To ta ma wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske da ka jita, domin na farko dai magana ce da babu wani daga cikin magabata wanda ya faɗe ta in banda wancan malamin duba ɗin, shi ya fara faɗarta, Abun Raihan al-Bairuni. Sannan kuma a asalin tarihi babu wannan. Sannan kuma babu abin da yake nuna cewa wanda ya gina Asad, wato wannan shamaki mai ƙarfi da ke tsakanin mutane da ƙabilar Yajuju wa Majuju, mutumin Yaman ne. Babu wani abin da yake nuna haka. Saboda haka wannan ma shaci faɗi ne, ba zai zama maganar abin nan ba. Akwai maganar da babban malamin tafsirin nan ya faɗa, Ibnu Ashur. Ibnu Ashur za a ji muna yawan ambatansa, mai tafsirin At-Tahrir wa Tanwir. Da ya zo kissar shi ya ce yana jin Zulƙarnaini ɗaya ne daga cikin sarakunan China, har ma ya faɗi sunansa, Qin Shi Huangdi. Qin Shi Huangdi shine Zulƙarnaini, ce kuma shine wanda ya gina Asad, wannan Asad ɗin da kuma Asad ɗin da ake magana, shamakin da ake magana, ya ce shine Surul Hind Sin al-Azim, wannan babbar katanga wacce take ta China, wadda take ɗaya daga cikin abubuwa masu ban mamaki na duniya. To shi yana ga wannan shine Zulƙarnaini ɗin. Ya ce mutum ne adali, saboda haka koyewa shine Zulƙarnaini ɗin. Kuma wannan sad da ake cewa ya gina shi ce katangar, wannan babbar katangar da take China. To wannan za mu zo mu rushe wannan maganar, amma sai nan gaba, sai mun zo maganar a ƙarshe-ƙarshen kissar, insha Allah za mu ruguje wannan maganar. Amma ita ma maganar ba gaskiya ba ce. Kai daga ji ka san Zulƙarnaini ba shine wannan ɗan canan ba. Akwai magana ta uku da ta huɗu da ta biyar wanda insha Allah a darasi na gaba za mu faɗe su, kafin kuma mu shiga wata gabar. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.